Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Kar ku mance, tashar Arewa 24 ba abin da bata taɓo muku ba.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shiri namu na Mu Kula da Su. Kada ku manta, Mu Kula da Su shiri ne wanda yake tattaunawa akan matsalolin yara, mata da kuma al'umma. A yau za mu tattauna akan tarbiyya. Shin menene tarbiyya? Wa ke da hakkin kula da tarbiyya? A tare da ni Sakna Gadas akwai daga hannun dama na
Nura Ahmad,
sai kuma daga hannun haguna
Fauziya D. Sulaiman.
Ta. Malam Nura, ina so in fara tambaya ta ta farko akan ka shine, shin menene tarbiyya?
Jama'a assalamu alaikum. Tarbiyya shine ɗora mutum akan wata ɗabi'a wadda take karɓaɓɓiya ga jama'a, ma'ana inda yake. A taƙaice wannan shine ake nufi da tarbiyya. Abu ne da ya fara tun daga haihuwa har zuwa girma, ma'ana rayuwa ne. Saboda haka wannan rayuwar da zai dole sai ya zama abin da za a koya masa karɓaɓɓe ne a wurin jama'ar da zai tashi a wurin. Saboda haka sai ya zama karɓaɓɓe. Sannan ma'ana yadda jama'a suka yi dasi ta'ammali da shi, shi kuma ya ta'ammali da su. Saboda haka akan wannan tarbiyyar mai kyau a kanta za a ɗora shi don ya zama ya daidai da ya taso ya ta'ammali da jama'a daidai yadda wato zai zauna tare da su. Haka zai kamata a ce shine tarbiyya.
To Malama Fauziya, a matsayinki na marubuciya mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, me ake nufi da tarbiyya?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan aka ce tarbiyya, ana nufin wani ginshiƙi ko gwadabe da za a ɗora ɗan adam a kai, wanda zai rayu a kan shi tun daga farkon haihuwar shi har zuwa ƙarshen rayuwar shi. Tarbiyya ta danganta da ta addini da kuma ta al'ada. Tarbiyya ta addini ita ce wacce addini ya zo da ita, abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne ba, ita ce tarbiyya ta addini. Tarbiyya kuma ta al'ada shine a wannan society din, ko mu ce al'umma kenan, ya suke tarbiyyar rayuwarsu, ya suke shigar su, ya suke ɗabi'ar su. To wannan tarbiyya ita ce mutum zai tashi akan gwadabe mai kyau idan ya bi ta, tarbiyya ta addini da kuma tarbiyya ta rayuwa.
To, shin Malam Nura, yaya tarbiyyar nan take?
Eh, kamar yadda Malama Fauziya ta ɗauko bayani, dama ɓangare ne guda biyu, addini da kuma al'ada. Addini wannan hanyar da ya zo da ita babu wani canji, ita za a ɗauka, ita za a ɗora mutum a kai, tunda ita ce wato za ta haska masa fitilar rayuwarsa a nan duniya. Sannan kuma bayan ya Allah ya sa ya karɓi ransa, in ya koma kuma zai gamu da Allah cikin aminci, ma'ana ya samu gidan aljanna. Wannan kenan ta ɓangaren ta addini. Sannan kuma akwai ta al'ada. Al'ada yadda mutane suka saba zamantakewarsu. Idan an ce al'ada ya haɗa abubuwa da yawa, misali tsarin abinci na jama'a, tsarin tufafinsu, tsarin wurin zamansu da sauransu da sauransu. Zan ɗau kamar ɗaiɗai in ɗan ƙara yin wani bayani ɗaiɗai a kai. Misali a tufafi. A tufafi a al'ada ta iya yiwuwa a al'ada su zaɓi wani tufafi, amma kuma addini ya kawo cewa bai kamata mutum ya sa irin tufafi kaza ba. Saboda haka wannan sai a haɗa guda biyu a koya wa mutum. Idan addini ya hana, a'a za ka sa kaya amma kar ka sa kaya iri kaza, domin me addini bai yarda da shi ba. Wani irin shine wannan misalin. Irin abinci haka, akwai abinciccika da addini ya halatta, akwai wanda ya haramta. Idan wanda ya halatta suka dace da al'ada, wannan kin ga sai a haɗe ta shige. Sannan kuma a cikin al'adan ana cin wanda addini bai yarda da shi ba, dole a koya wa mutum ya janye wannan dan kar ya ci, domin me addini ya hana. To irin wannan su ne nake nufi cewa abubuwa guda biyu na addini ɗin da al'ada.
Da al'ada.
Wannan mukan koye su ta hanyar littattafai na addini kenan wanda aka saukar. Wannan kuma al'ada tun tale-tale haka ake ana koyarwa da jama'a, rayuwa ce ta yau da kullum. Abinda mutane suka amsa suka ga cewa ya dace da su, na duk a cikin irin waɗannan abun su suke amfani da su su tafiyar da rayuwarsu.
To, bari mu je ga tambaya ta gaba. Malama Fauziya, wa kike ganin yake da hakkin kula da tarbiyya?
Wato haƙƙin kula da tarbiyya da farko akan magidanci yake. Shi ya kamata ya fara neman wa 'ya'yan shi tarbiyya tun daga gurin neman auren mahaifiyarsu.
Zai tabbatar ya samu cewa macen da zai aura mai tarbiyya ce. Daga sannan ya fara nemo tarbiyya. In ya nemo mace mai tarbiyya ya aure ta kata gidan shi, to ya tabbatar ya nemo tarbiyya. In kuma ya nemo macen da ba mai tarbiyya ba, to daga nan ya fara lalata tarbiyyar gidan shi. Idan ya auro mace ya kawo gidan shi, daga sanda matar shi ta samu ciki, daga nan zai ɗora ta akan gwadaban tarbiyya. Me ya kamata mai ciki ta yi, me ya kamata kar ta yi, wanda zai zama akan tarbiyya ta daidai. Bayan nan kuma idan ɗa ya zo duniya, daga sanda ɗa zai zo duniya, daga nan shi ma ana ɗora shi akan gwadaban tarbiyya. Daga sanda za a haifi yaro, wani ɗabi'a aka bi gurin lokacin da yaro zai zo duniya, wace irin ungozoma ce za ta anshe shi. Duk malamai suna magana akan wannan. A samu ungozoma ma za ta anshe shi, ana so a samu ungozoma mai tarbiyya wacce ta iya take faɗar kalamai na alkhairi, wanda in ya fito duniya ta kansa zai fara ji, daga nan tarbiyyar shi take.
Haka ne. Mm.
Bayan nan sai cin abinci, ko ya zama ko ya tafiya, duk wannan tafiya ana a haka a haka a haka ana tafiya ana koya mai tarbiyya. Saboda haka kin ga bayan shi magidanci ya nemo mace mai tarbiyya, shine gwadabe kin ga kenan, to sai kuma uwa sai ta ansa.
Mm. Haka ne. To Malam Nura, ka ji abin da Malama Fauziya ta ce, haka ne?
Eh, haka ne, kamar da aka faɗa haƙƙin yana kan kenan idan muka duba mutum biyu, mai gida da ita ma kanta uwar gida.
Mai gida. Mm.
Domin mai gida misali yana fita, ba zama yake a gida koyaushe ba, yakan fita sana'arsa. Idan ya fita sana'arsa ta yadda zai nemo abin da zai zo daidaita gidan nasa. So a yayin da ya fita, lallai tarbiyya kenan ta koma a hannun matarsa.
Mace
Uwar gida.
Saboda haka tarbiyya tana, saboda haka wannan dai abu ne wanda yake mutum biyu, sannan ba kawai mutum biyu, wannan muna magana ne a iya tarbiyya ta cikin gida kawai.
Mutum biyu suke tafiyar da shi ta cikin gida.
Domin idan yaro kuma ya fita, nan ma ai ba a rabu da tarbiyya ba. Domin me, wataƙila in yana makaranta, to dole kenan can inda ya je yauwa akwai shugaban makaranta, akwai malaman makaranta wanda nan za su ɗora a irin tasu tarbiyyar a nan.
Haka ne. Akwai malamai. Mm.
Sannan kuma ko da ba a makaranta ba, idan ya shiga al'umma, su ma kin ga al'umma suna da haƙƙi su ma akan tarbiyyantar da yaro.
Haka ne.
Domin haka abin yake tafiya, tunda an ce ɗa na
Haka ne. Na
na
kowa ne.
kowa ne.
kowa ne.
Saboda haka duk mutumin da yake da hankali da imani ya kamata shi ma idan har ya ga abin da bai dace ba na yaro a nuna masa ba haka ba ne, shi ma nan ɓangare na tarbiyya.
Haka ne.
Saboda haka tarbiyya haƙƙinta yana kan uba, yana kan uwa, yana kan sauran al'umma ta wurare daban-daban da yaro zai iya samun kansa a ciki.
Wane irin shawara kuke ganin al'umma ya kamata su ɗauka a game da tarbiyyar yara?
Kamar yadda Malama Fauziya ta yi bayani, ginshiƙin samun dai iyali shine yin aure. Dole a ɓangarori guda biyu, namiji dole ne ya nemi macen da take da tarbiyya, wadda tuntuni a addini ya koyar da mu cewa mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ana auren mace don dukiyarta, don kyanta, don nasabarta, sannan kuma ya ce na umarce ka da ka auri mai addini. A gani? To wannan shi ne za a ɗora wannan abin da aka yi. Saboda haka miji dole ne ya nemi mace mai addini wadda take ita ce mai tarbiyya ɗin.
Haka.
Sannan haka ita ma mace, ba wai an ce namiji kawai ba, a'a, ita ma haƙƙi ne a kanta ta nemi namiji wanda yake shi ma mai tarbiyyar, ma'ana mai addinin. Saboda haka idan wannan biyu ta haɗu, to an fara sa ɗan ba, in ji Malam Bahaushe, a harka ta tarbiyya.
Mm.
Saboda haka ta nan ne aka fara ɗora wannan ta cikin gida kenan. Sannan haka, sannan haka in yaro ya fara girma, abokai, wani irin abokai zai amfani da su, dole a kula kada ya yi ta'ammali da abokai waɗanda suke mutanen banza. Don Bahaushe yana cewa zama da maɗaukin kanwa shi kan
Shi
Shi ke kawo
kawo farin kai.
ke kawo farin kai.
farin kai.
Saboda haka inda zai ci gaba da ta'ammali da mutanen banza, to ba mamaki wata rana ko yaya sai wannan hali na banza ya same shi, ma'ana ya kwaikwaya daga gare su.
Haka ne.
Saboda haka a ɓangaren yaro sai an kula da abokansa da duk inda zai je, uba ya san da ɗansa baya gida, lalle ya san a ina ya tafi, a ina yake, don da ya tashi neman sa nan zai je same shi.
Haka ne.
Da wa yake ta'ammali, yaran banza, yaran kirki? In yaran kirki ne falillahi alhamdu, in yaran banza ne ya raba shi da su. Sannan kuma a tsara masa dukkanin abubuwan da zai yi, yadda zai yi lokacin cin abincinsa, lokacin kaza, lokacin kaza, lokacin kaza, a hankali a hankali har yaro ya tafi akan wannan gwadaban.
To Malama Fauziya, kin ji abin da Malam Nura ya ce.
To ina ga
Me za ki iya ɗorawa a kan bayanin da ya mana?
Bayanan Malam Nura duk suna kan hanya. Ni abin da zan ɗora a kai shine bayani akan kamar malamai da ya ce da kuma jama'ar unguwa. Misali yanzu za ki ga yaro daga yana da tarbiyya daga gida.
Mahaifansa sun yi ƙoƙari gurin bashi tarbiyya. To amma in ba a isa ba an samu malamai na gari a makarantar da yake zuwa, za a iya lalata masa tarbiyya daga nan.
Haka.
Dan daga ɗabi'ar malama ko malami yaro yana koyan tarbiyya.
Haka ne.
Misali yanzu malami ya shigo aji ko ya shigo da kwalin taba ko ya ce da yaro zo ka je ka siyo min taba.
Mm.
Ba na manta lokacin ina primary akwai wani malami da yake aiken mu siyan taba. Sai ya zo sai ya ce ka je ka siyo min, har yanzu yana cikin raina wannan abin. Kuma har yanzu na kasa darasta shi a cikin zuciyata malamin. Saboda haka to irin wannan in ka tura yaro ka ce je ka siyo min taba ko je ka siyo min kaza, shi fa yaro haka zai taso yana riƙe wannan, baya manta, yana riƙe wannan abin a cikin ran shi.
Baya mantuwa. Mm.
Saboda haka dole malami ya kasance shi ma mai tarbiyya ne.
Haka ne.
In malami bai kasance mai tarbiyya ba, duk tarbiyyar da iyaye suka yi a gida zai rusa ta.
Shirme.
Sannan da kula da cewa ɗaliban wani irin tarbiyya ne da su, kowa ya zo da mabambantan tarbiyya daga gida, sai malami ya kula. Wannan ya zo da ta banza, wannan ya zo da ta gari. To sai ƙoƙari wannan mai tarbiyya ta banza kai ya shafa wannan na garin wannan muguwar tarbiyya ta. To dole sai malamai sun yi hattara, sun kula da haka.
Haka.
Sannan sai al'umma. Idan yaro ya fito daga gidan iyayen shi ya fito cikin unguwa, to haƙƙin shi ya koma kan al'ummar da suke tare da shi. Akwai sanda za ta ga yara suna wasan banza a titi, musamman a da idan aka zo ko faɗa ake ko menene, za ta ga manya da tije a unguwa sun raba. Amma yanzu tarbiyya ta lalace, da an taɓa ɗanka wani ya zo ya ce kai bari bari abin da kake, sai ka ga hankali ran iyaye ya ɓaci, a ce an takura wa ɗana, an tsaye, ana ta faɗa mata akan yara.
Haka ne, kowa baya so a taɓa nashi. Haka ne.
Amma tarbiyya dole ne iyaye su haƙura su danƙa ta a hannun al'umma ma bayan su. Idan ɗanki ya fito yayi wani abu ba daidai ba, aka zo aka ce miki ga wani ya aikata kaza a waje, bai kamata ki goyi bayan yaron nan ba, ki ba abin nan shin da gaske wane ka aikata haka? In ya aikata haka ki mai hukunci daidai misali. Sannan shi ma mutumin da ya zo ya kawo kashedin wannan yaron ya ce wane ya yi kaza, shi ma ki bashi darajar shi da girman shi cewa na gode, Allah saka da alkhairi, bara baban su ya zo. In kuma mutum ba mahaifiya ya samu ba, kai tsaye mahaifi ya samu, kaka koyi bayan ƴaƴanka ce ni ɗana ba zai kaza ba, a'a. Shi yaro in ya riga ya fito waje baki san me yake aikatawa ba, baka sani ba, sai ka bincika a hankali shin me wannan yaron ya, shin da gaske yayi.
Haka ne. Mm.
Su mutanen da ba ma sa wani kai ƙara a da da muka taso muna yara, kawai makocin ku na gidanku da ya ga kin yi abu zai kama ke maki hukunci daidai da inda mahaifinki zai miki.
Wannan haka ne, wannan haka ne.
Haka ne.
Saboda gobe da kin gan shi ba za ki yi wannan abun ba. To amma sai aka zama cewa abin da ake cewa ka ƙi naka duniya ta soka, to su mu yanzu muke son namu kuma duniya ce take ƙin su.
Haka ne. Namu duniya take so. Wannan haka yake.
To haka ne.
To Malama Fauziya, mun gode.
Wannan ne.
To jama'a, kun saurari yadda ta kasance a hirar da muka yi da Malam Nura da kuma Malama Fauziya. Tarbiyya ginshiƙi ne na al'umma. Tarbiyya ba iyaye ne kaɗai ya kamata su kula da tarbiyyar yaransu ba, har ma al'umma gaba ɗaya. Jama'a, da wannan nake cewa a kasance da mu a wani sabon shiri. Salamu alaikum.
Kar ku mance kuna tare da tashar ku ta armashi wato Arewa 24, tasha ta farko wadda take watsa muku shirye-shirye akan tauraron ɗan adam kuma a harshen Hausa. Malam Nasir, wannan zan ce wani ci gaba ne da muka sama matuƙa a Arewa.
Ci gaba da kuma ɗimbin dama.
Ƙwarai ko.
Domin an samu zakakuran matasa masu ƙoƙari wajen ganin cewa sun yi aiki.
Yaban kai jahilci, kakka yabi kanka da yawa.
A to a'a, ban yabi kaina ba, amma in na yabe ki ai ban yabi kaina ba.
To shi ke.
Na'am.
To, kamar yadda kuka sani wannan tasha tamu tana kawo muku tana tattaɓo muku ɓangarori da daban-daban. Yanzu za mu je ɓangaren sana'o'inmu na gargajiya. Kaga wannan za mu tallata ma duniya su san me Hausawa ke yi. Jama'a masu kallon mu, ku biyo mu ku ga sana'ar da muke ɗauke da ita a yau.
Kuma wannan duniya ta san cewa Hausawa sun daɗe a wa'annan irin sana'o'in, ba ma a yanzu ba ne da ake ganin cewa sai yanzu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Shekara da shekaru wanda dubban shekaru za ka yi wanda tunanin ma ba zai zo lokacin ana ma sa kaya.
Ƙwarai da gaske. Ai idan ma ka gurin ka san gurin ya gaya maka.
Ƙwarai ya daɗe. Eh.
Ƙwarai da gaske.
To bismillah.
Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na sana'o'inmu. Kamar yadda aka sani, shirin sana'o'inmu shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da masu sana'o'i daban-daban, kama da kan sana'o'in hannu, saye da siyarwa, domin tattaunawa da masu sana'o'in domin jin irin ƙalubale ko matsaloli da suke fuskanta da ma roman da yake cikin sana'ar. Inda a yau za mu kawo muku tattaunawa ko kuma hira da masu shahararriyar sana'ar nan kuma da daɗaɗɗiyar sana'a mai tsohon tarihi, wato sana'ar rini. Da fatan za ku kasance tare da mu domin jin yadda za ta kaya.
Sunana Yusuf Sani Said na Dabo.
Wace sana'a kake gabatarwa?
Rini na gargajiya.
Rini ba tiri ba, rini ya bambanta da tiri.
Kamar shekarar ka nawa a cikin wannan sana'a?
Ai shekara sama da 35 nake a cikin murnar Ƙofar Mata kuma nake rini tun ina firamare har sakandare har zuwa jami'a har kuma yanzu nake ciki.
Gadar ta kai ko kuwa taka haye ne?
Ba gada ne ba ni, amma kuma ni tun ina ɗan ƙarami nake yin ta.
Taka haye. Akwai wasu matsaloli da ka fuskanta yayin koyon wannan sana'a?
Eh, ka san this in an ce ma maganar sana'ar hannu, daga lokacin da ka fara, misali ga wanda zai koya ma da kuma yanda ka shige ta, da farko matsalolin da za ka fara fuskanta, ta yaya za a yi kama fara aikin tukunna. Sannan idan ka sani kuma ta yaya za a yi kai da kanka ka fara yi. To dole ne wanda zai koya ma aiki, in dai sana'a ce ta hannu, shi yana sa ka a layi ne, kai kana so ka yi amma shi gani yake kamar bauɗewa kake. To wannan matsaloli ba sai na buɗe bai sauraro ba, kowa ya riga ya san ta. Alal misali kamar ɗan bal ne da coach ya ce ga abin da za ka yi, shi kuma idan ka ƙi to gani yake kamar ka ƙi ne, amma kai kana so ka yi.
Bayan ka shige ta fa, kana cikinta, na san ba za a rasa wasu matsaloli da za a fuskanta ba. Shin kamar wane irin matsaloli ne?
Gaskiya fi sabilillahi tana da wasu matsaloli waɗanda tunkarar su ma kai ba za ka iya ba sai da gwamnati ta shigo ko kuma wani inda ake cewa irin su financial sector ɗin nan kamar banki ko wani abu ko makamancin wannan. Za ka samu matsala na farko, ta yaya za a kai kayan ka ɗauke shi ka kai gurin da za a saya. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, shin idan kayan ka ya ƙaranci, kayan aikin sinadarin, ina za ka je ka samo shi kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba? Ba a cikin gida ba, a maƙwabtanmu, jihohinmu, ya za a ka je ka samo mutane waɗanda za su zo ko dai su zuba jari ko kuma su dinga sayar hajjaka suna kaiwa garuruwansu suna sayarwa. Matsala ce. Sannan yankunan ƙasashenmu, misali irin su Nijar, su Mali, Morocco da sauran ƙasashe, yaya za a yi ka shiga ka kai hajjar da kai a nan a sai da ita a can? Idan da akwai wani abu wanda zai amfani a masana'antarka, ka sayo shi ka kawo shi ka ƙara ɗaukarsa ka mai da shi can. Kaga wannan matsaloli ne. Yana da buƙatar gwamnati ta taimaka ma, yana da buƙatar alal misali kamar wani financial software ko kuma wasu hanya na masu hannu da shuni ake cewa ko su ɗan shigo su agaza ma ka dinga wannan abubuwa.
Shin kana da wani kira da zaka ga matasa waɗanda za ga matashi ce ya yi karatu ya samu aikin yi dare ɗaya ya yi kuɗi, ya ce dole sai shi aikin gwamnati? Shin wane irin kira za ka ga matasa da su shigo musamman cikin wannan sana'a taku su rungume ta domin ɗanɗanon roman da yake cikinta?
Bari kafin na yi wannan kiran tukunna, ina so in nuna ma cewar idan kai kana tunƙahon cewa digiri kai, akwai irin ku sun fi miliyan a Najeriya. Idan HND ko NCE ko menene kai, ba za ku ƙirgu ba. Idan an ba da ofa ta mutum miliyan 1 a Najeriya, ana so a ɗauki miliyan 1, Allah za a iya samun sama da miliyan 50 wanda suke neman wannan gurbin. To kawai ka zo ka shiga sana'ar hannu, ka nemi sana'ar hannu ka yi, ka fi ƙarfin wulaƙanci. Aikin gwamnati kawai wani ɗan madogara ce ake yi. Amma in dai ka samu abin da kake buƙata ne, ka ci daɗi a gidanka, gobe ka fito ka san cewa akwai wani ɓangare in ta buɗu za ka wani, ka yi sana'ar hannu. Ni na yi secondary, na yi primary, na yi Bayero University. Wajen tun shekara ta 2002 na gama Bayero, amma har yanzu bana aiki.
Jami'a kenan.
Sana'ar nan ta hannu ita nake, kuma da ita nake ci nake sha, 'ya'yana guda biyar kuma suna makaranta, komai suna yi. Kai, ka ɗau sana'ar rini ma mana. Ko da ba za ka yi ta don neman kuɗi ba, ka yi ta don iyalinka, don kai kankin kanka, ka rina kayanka ka sa kalar da kake. Ka fuskanci abin da nake buƙata. So shine akwai irin wannan abubuwan. To su mu samari mu ne ba ma gane. Duk irin rigingimu da menene me yake kawo su. Kawai ni sai na yi digiri, dole sai na samu aikin da nake so. Wane ba kwanan nan yayi digiri ɗin nan gashi da mota, ni amma na yi ban da mota. To dole ne sai Allah ya yi ma arziki ta wannan hanyar. Ta yi wataƙila kana shiga wata sana'ar hannun Shi wannan wanda yake kake tunanin cewa wani abu, sai kuma ga watakila kai wajen ka yake so ya zo ya samu aiki, ka ɗan taimaka maka bashi wata dama. To ba ma kula, ba ma ganewa. Aikin takalmi, jima, rini da sauran abubuwa, duk samarinmu sun yi watsi da su, ba sa buƙata saboda ba san menene a ƙarƙashin wannan sana'ar ba. Amma su ɗanɗana su ji, su dangwali zuma su sa a bakin su ji zaƙi ne da shi ko ɗaci ne da shi. Idan ɗaci ne su zubar, idan zaƙi ne na san haɗewa za su.
Na irin kira za ka ƙara ga gwamnati da ta shigo cikin wannan sana'a taku domin ta tallafa muku musamman ga kayan aiki ko kuma yanayi na kasuwa?
Ai ita in dai an ce gwamnati ai kat kenan. Ai gwamnati kat in dai sana'ar hannu kake yi. Su mutane suna duba wani abu, ba sai fa gwamnati ta ɗauki kuɗi maƙudai ta ɗauko ta baka ta ce kai malam sana'ar hannu kake ka je ka, a'a. Ita gwamnati layi fa take saka, ta sa ka a layi ne, layi. Daga ƙarshe kuma kai ka san wannan layin ina ya kai ka. Dan ba wanda ka zo misali a ce gwamnatin siyasa a yanzu, gwamna kamar wani abu ba zai ɗauko mai sana'ar hannu ya ce ga wani ɗan abu na yi muku, amma wannan hanyar ba ta ɓullewa ba ce, wallahi ɓullalliyar hanya zai saka. Amma ba wai sai sun ɗauko kuɗi sun bayar ba, idan sun ba da kuɗin alhamdulillah, amma muna buƙatar haƙiƙa gwamnati shigo. Shigowar ku da za ta yi shine banda tallafin banda abun nan, a'a, a kawo kayan aiki, kayan aiki na zamani, a kawo a gani yaya gurin zai yi. Kawo, in dai an kawo za ka gani. Da can kamar sama da shekara 12 da suka wuce, akwai wata mabuga a nan wajen babu ita, babu samari da. Amma tunda gwamnati, ba dole sai na faɗi sunan gwamnan ba, ya zo ya gina wajen, bayan ya yi wannan mabugar a yanzu akwai samari waɗanda suke bugun sama da mutum 150.
To malam, wannan fili yana yi maka fatan alheri da kai da yaranka da kuma na sama da kai gabaki ɗaya. Allah ya taimaka ya bunƙasa wannan sana'a.
To masha Allah, na gode.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan tsakaninmu da masu wannan daɗaɗɗiyar sana'a ta rini, inda kuka ji matsaloli da kuma roman da yake cikin wannan sana'a, da ma kira ga aka yi ga gwamnati da su matasa kansu da su tashi su rungumi sana'a. Sana'a dai an ce sa'a, rashin sana'a. Masu kallon mu sai ku ƙara sana'a. A kasance da mu wani makon domin jin mu tare da masu sana'a.
To jama'a, wannan kenan kuka kalla. Wato da fatan kun san cewa wane ne Bahaushe, wace irin sana'a ce yake yi, domin wannan wani ɓangare ne wanda ba za mu iya cewa ɗaya daga cikinsu ba, bai kai ma ɗaya ba. Da fatan kuma kun kalla kuma kun gamsu kuma an nishaɗantu da abin da aka gani. Yanzu lokaci ne da za mu je mu ɗan ƙara wani karacen, da fatan za a
Baka dai ƙoshi. Ni dai zan je in ɗan miƙe ƙafa ne, amma kam dai na ci na ƙoshi tun ɗazu.
Babu ƙoshi dai. Na ga fa kin rage wani akan plate.
A ba na ci ba ne. Na sadaka ne.
To jama'a To jama'a, a saurare mu.